A ƙoƙarin da take yi na ganin ta faranta zukatan masu ɗan ƙaramin ƙarfi, ƙungiyar matasa masu kishin ci gaban garin Mada da kewayensa ta bayar da tallafin azumin watan Ramadana da na sallah ga kimanin marayu da masu ɗan ƙaramin ƙarfi 180 da ke zaune a yankin na Mada. Shugaban ƙungiyar, Isa Lawal Mada, ya ce shirin na da manufar saka natsuwa ga zukatan marayun da masu ɗan ƙaramin ƙarfin.
Wanda ya amfana ya yi addu'a da duk wanda suka ba da gudunmawa ga wannan tallafi. 'Yan kasuwa ne, Allah ƙara musu buɗe a kasuwancinsu. In ma'aikata ne, Allah ƙara musu ɗaukaka da matsayi. In manoma ne, Allah ƙara musu albarka a gonakinsu. Duka ne muna fatan a yi addu'a gaba ɗaya. Kuma kowace an ka yi sallah a yi wannan ƙungiya addu'a, Allah ƙara ɗaukaka ta.
A jawabansu daban-daban, wakilin uban ƙasar Mada, Hamza Sarkin Rafi, da wani ɗan siyasa da ke yankin, Ibrahim Talba, sun yaba wa hangen nesan ƙungiyar tare da yin kira da sauran ƙungiyoyi da su kwaikwaye ta a wannan haujin.
Muna godiya ga ainihin wannan ƙungiya, don da za a sami irin ta abin da ya kai biyar ko shidda ko bakwai, to alhamdulillahi kusan dukkan waɗansu marayu ko abin alhamdulillah musamman da an sami.
Wannan ƙungiya, ayyukan alherin da ta saba, na hango mata wani aiki. So da yawa za ka ga yaro maraya akan matsala ta uniform ya daina zuwa makaranta, akan PTA ya daina zuwa makaranta, musamman tun daga mataki na firamare. So ina ba da shawara, in dai har za mu iya musu wannan taimako, ya kamata mu gwada.
Wasu daga cikin wakilan ƙungiyar da ke zaune a garin Legas da Benin, Alhaji Kabiru Yahuza da Murtala Sani Mada, waɗanda suka bayar da gagarumar gudunmuwa domin samun nasarar gudanar da shirin, sun ce ƙungiyar a ko da yaushe shirye take ta taimaka ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi da ke zaune a yankin. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da shirin sun gode ma ƙungiyar bisa wannan aikin alkhairin.
Insha Allah mutanen Lagos ƙoƙarin da suka yadda za su lunka fiye ga na yanzu.
Kuma muna godiya gare ku ga irin ƙoƙarin da kuke yi. Ubangiji Allah ya ba ku juriya na ƙara yin ƙoƙari domin mu ga abubuwan koyaushe suna ci gaba ba baya ba.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da shirin sun gode ma ƙungiyar bisa wannan aikin alkhairin.
Allah ya rufa asiri, Allah ya ƙara arziki, Allah ya sa kuma Allah maimaita mana.
Ina roƙon Allah, Allah ya ƙara mu an mutane tallafin ƙoƙarin taimaka ma bayan Allah.
Murtala Bala Gusau, labarun NTA.